Siddiq. Haka Allah subhanahu ta'ala a wata ayar mai Allah ya ce sai jannabu hal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, har zuwa ƙarshen aya. Sai a ce akan wa ta sauka? Akan Sayyidina Abubakar. Wannan aya ta sauka, da ka ɗauka tafsir sai a ce Abubakar Siddiq wa ashabuhu. To kaga duk girmansa ƙarara Allah bai kama sunan Abubakar Siddiq a cikin Alƙur'ani ba. Ka dubi girman Sayyidina Umar Alfaruq, amma duk girmansa Allah bai kama sunansa a cikin Alƙur'ani ba. Kalli Sayyidina Usmanu, kalli Sayyidi Ali, duk sahabban Annabi kaf babu mai girman Imam Ali, Sayyidi Ali, in dai wajen tsarkin nasaba ne. Amma Allah subhanahu ta'ala bai kama sunansa a cikin Alƙur'ani ba. Amma ka san wa Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani? Zaidu bin Harisata. Wannan dai bararren nan dai na Asaida Khadija wacce ta mallaka wa Annabi. Mai Allah subhanahu ta'ala ya ba mu isansa a cikin Alƙur'ani? Allah cewa falamma qada Zaidu min hawa daran, Allah ce zawwajanaka ha ya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kaga lokacin da Zaidu ya gama aure da Zainab ya gama, Allah ce zawwajanaka ha, ni na auren maka da ita. Falamma qada Zaidu, kaga sunansa ƙarara Allah ya kama a cikin Alƙur'ani. Amma kai ma da kanka zaka ce Zaidu bai kai Abubakar Siddiq girma a wajen Annabi da Allah ba, amma Allah bai kama sunansa a cikin Alƙur'ani ba. To yanzu dan Allah bai kama sunan Abubakar Siddiq a cikin Alƙur'ani ba, yana nufin cewar babu shi kenan gaba ɗaya? Ba yana nufin babu shi kenan ba. Ko dan Allah bai kama sunan Umar ko Ali ko Usman ko wani sabi Allah, hakan yana nufin tunda ba su zo a cikin Alƙur'ani ba, ba za ka yadda da su ba? Ba haka abin yake ba. Shi ma Shehu Ibrahim mai Allah ya ce ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da haka Shehu Ibrahim shi ma ya zo a cikin Alƙur'ani. Shehu Ibrahim ya zo a cikin Alƙur'ani, ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tunda ai Allah cewa waliyai, shi kuma Shehu Ibrahim waliyi ne. Ko ka yadda ko kar ka yadda, wannan ya rage ina ka. Dan Allah ya naɗa Shehu Ibrahim waliyi ba sai ya nemi yadda ka ba. Ka gane ai. To wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala ya yi abubuwa da dama akan wali. Kai in ana gaya ma wani abun na wali, in ka sai tsawa ka ce wannan to waliyi ne ko annabi ne? A'a, waliyi ne. To wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala a hadisul qudsi Allah ya ce man adani waliyan faqad adantuhu bil harbi. Allah ya ce kaga Shehu Ibrahim ɗin nan da kake ji da kani, idan kai gaba da shi, to haƙiƙa na baka goron gayyata ka fito mi yaƙi ni da kai. Wani zai ce a to Shehu Ibrahim ɗin da na zage shi, na aibata shi, na ci mutuncinsa, nemar kaza, nemar hawan ƙawara, amma harkokina na business komai yana gudana daidai, ba wata tangarɗa, ina samun ɗaukaka, ina samun farin ciki, na sa kayan da na ga dama, na ci abin da na ga dama, na hau mota ko mashin ɗin da na ga dama, na je inda na ga dama, Allah bai mun komai ba. A ashe ma ba waliyi ba ne ba. A'a, tsaya ka ji, Allah ya ma istijra'i ne. Allah subhanahu ta'ala ya yi maka talala. Haka Allah ya maka. Allah ya sa ma da baibayin tsumma, ga laushi ga cinye kafa. Allah ya maka talala mai kamar saki. To Allah subhanahu ta'ala ba za ka gane Shehu Ibrahim wali ba ne ba sai ka zo gargarar mutuwa, ka ga kyallin goshin mala'ika Azra'ilu. A wannan lokacin al'amari ya lalace maka. A nan za ka gane wayan Shehu Ibrahim. Za ka gane man adani da Allah ya ce in kai gaba da walina Shehu Ibrahim, to na baka gayyata zo mu yaƙi. Sai ka ga lokacin da kake buƙatar ka cika da khatimatu sa'ada, kake so ka cika da imani, kake wallahi sai abin ya lalace maka, kana ji kana gani. To Allah subhanahu ta'ala yana yi wa wasu bayinsa wato talala, Allah ya ba su damar maki A hannunsu, ga kuɗi su yaƙi fairar Shehu, ga mulki su yaƙi fairar Shehu, ga matsayi, ga muƙami, ga alfarma su yaƙi fairar Shehu. Amma Allah ya yi musu talala, sai sun zo mutuwa sai su yi asarar da tun da suke a duniya ba su taɓa yin ta ba, kuma ba za su yi wata makamanciyarta ba har ila yawmul qiyamati. To wannan ta sa Shehu Ibrahim waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Don haka ba yardar ka ake nema ka yadda Shehu Ibrahim waliyi ba ne ba ko kaɗan. In ka yadda, wannan ruwanka ne, ganin damarka ne. Allah subhanahu ta'ala sai kai ma ya ɗaga darajarka. Yanzu misali, waɗanda suka ja da Shehu Ibrahim a baya, ya ƙarshen su ya kasance? To ballantana kai kuma yanzu da za ka zo ka ja da Shehu Ibrahim har ma ka dinga tunanin wani abu. To bara ka ji, tun daga Imam Malik, Imam Malik fa, tun daga shi har ila yawmul qiyamati ba a yi wanda ya tara wa Annabi Muhammadu masoya ba kamar Shehu Ibrahim Inyass. Wallahi ba a yi ba. Ai ga malaman nan, ga shehunan nan, ga waliyan nan, ɗauke su ɗaya bayan ɗaya kai nazari a kansu, ka kalli al'ummarsu, kalli Shehu Ibrahim. Yanzu ranar Asabar mai zuwa za a yi maulidin Shehu Ibrahim Inyass a nan garinmu na Kano. Don Allah ɗan leƙo ka gaya Kano za ta zama, za ta cika ta tumbatsa ta makare saboda masoya Annabi Muhammadu, masoya Shehu Ibrahim. Kaga dai ba ɗan Kano ba ne ba, ba ɗan Najeriya ba ne ba, amma duk girmanka a Najeriya, duk matsayinka da mulkinka da kuɗinka da alfarmarka a Najeriya, wallahi ba kai Shehu Ibrahim ba, tare da cewar ba ɗan ƙasarka ba ne ba. To amma me yasa Allah ya masa wannan? Saboda ya riƙe manzon Allah. Shi fa Shehu Ibrahim ana zagin sa yana jan zuga, ana gaba da shi yana ƙara gaba, ana hasada yana ƙara tofo. Shehu Ibrahim kenan. To don haka shi yasa ma wai Bahaushe ya ce hasada ga mai rabo taki ci. Kana masa hasada yana ƙara sama, kana so ka dankwafe shi Allah yana ƙara ɗaga shi, yana cewa nawa ne, nawa ne. Manzo Allah yana cewa nawa ne, nawa ne, Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa ne maka mai kanka tun daga Imam, kaga dai Imam Malik shine farkon malami a duniya wanda ya fara wallafa littafi. Ɗauki Muwaɗɗa, kuma Muwaɗɗan nan manzon Allah alaihi salatu wassalam shi yayi wa Imam Malik izinin ya rubuta ta. Amma tun daga Imam Malik ɗin har ka taho, ka taho, ka taho gabaki ɗaya izuwa kan Shehu Ibrahim, izuwa kuma waɗanda za su zo bayan Shehu Ibrahim, wallahi babu wanda ya tara wa manzan Allah jama'a, ya tara masa tarin masoya kamar Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Duk garin da ka je sai ka samu masoya Shehu Ibrahim, duk ƙasar da ka je sai ka samu masoya Shehu Ibrahim. To wannan Shehu Ibrahim kenan. Haka zalika idan ka ɗauka tun daga Annabi Adam izuwa wannan ranar tamu ta yau, izuwa tashin alƙiyama, babu waliyi kamar Shehu Ibrahim. Na san wani zai ce, a'a, shi wannan waya yake ɓaro abubuwa ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
A'a, ai abin nake baka ne a zahiri. Tun daga Annabi Adam har ila yawmul qiyamah wallahi babu shi wali. Na san wani zai ce, to Shehu Tijjani, ai shi Shehu Ibrahim din ai waliyin Shehu Tijjani, almajirin Shehu Tijjani ne. To ai duka abu ɗaya ne. Kana nan kana shirmanka. A'a, kai, Allah ƙara wa Annabi daraja, Allah bar mu da Annabi. To kaga in ka ɗauki Shehu Ibrahim, wato Allah subhanahu wataala ya masa wata irin martaba, Allah ya masa wata irin wato buwaya, Allah ya wa Shehu Ibrahim. To don haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu ta'ala ya girmama shi, ya martaba shi, kuma ba komai ne ya ba Shehu Ibrahim wannan ba face riƙe Annabi Muhammadu da yi.
Sallallahu alaihi
Ya riƙe Annabi, ya riƙe ƙaunar Annabi. Shi yasa ma a baitinsa ya ce salatan wa madahan minhu ƙasar tujailama. Ya ce kai da salatin manzan Allah da yabon manzan Allah, ƙasar tujailama, na zama wata mai haske.
Gani nan na haska ko'ina. To haka Shehu Ibrahim yake. Salatin Annabi da yaban manzon Allah shi ya ba wa Shehu Ibrahim wannan. To don haka ‘yan uwa, za mu yi magana a kan Shehu Ibrahim. Wannan duka shimfiɗa nake. Sannan kuma wato Shehu Tijjani Abul Abbas
Ta'ala anhu.
Ɗan katse. Zan.